Daga nan idan ka gama tsara dukkan wani abu da kake buƙata ka rubuta a jiki, kai tsaye sai ka zo nan wajen da aka ga wata alama nan ta wato ainihin saving kamar haka, sai ka taɓa ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Channel da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology har ma da ilimin addinin musulunci. Da yau hakika, kamar yadda muka faɗa muku a bidiyon mu da ya gabata kan cewa za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka yi invitation, wato video invitation. To kai tsaye yanzu insha Allah za mu kawo muku wannan kamar yadda muka faɗa muku a baya. Don haka, kamar yadda muka saba, zan sa muku link ɗinsa a description da kuma wato ainihin comment na farko, ta yadda zaka je ka ɗauko application ɗin kai tsaye. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, da Allah ka daure ka danna wannan kalma ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura wata sabuwar ɗauka. Don haka idan ka danna, kai tsaye mu anta zuwa cikin bidiyon. Yauwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon, da fatan kowa sha ruwa lafiya. Kai tsaye za mu shiga zuwa to ainihin application din domin mu nuna yadda za ka yi amfani da shi. Da farko idan ka yi downloading ɗinsa, za ka shiga wato ainihin fuskar application ɗin shine wannan kamar haka. Kamar yadda na faɗa muku, zan sa muku link ɗinsa a description da kuma wato comment a na farko, ta yadda za ka shiga ka yi downloading nasa. Idan ka yi downloading, kai tsaye za mu buɗe shi kamar haka. A yayin da ya buɗe maka, kai tsaye zai nuno ma wannan fuska kamar haka. Daga nan ga wata wuri da aka rubuta wannan plus ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi ma kamar haka. Zai buɗe ma, sannan zai zo nan sai ya sa wato ainihin "Write your name movie", name your movie. Za ka sa sunan wato ainihin abin da kake so. Kai tsaye za ka iya sa dukkan wani suna da kake so. Daga nan idan ka sa, ga wajen da aka sa "Create movie", kawai sai ka taɓa shi. Kai tsaye za ka sa sunanka a nan haka. Kai tsaye bara mu sa Jabeery TV. Daga nan kai tsaye idan ka rubuta sunan, zaka zo wajen da aka sa "Create movie" ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Daga nan yana buɗe ma wannan fuska, ga wata alama nan kamar ta foto hakan nan. Kowa da ya san alamar hoto da wanda take sa wato ainihin a gallery ko kuma dai a sauran wayoyi haka. Kawai sai ka taɓa ta kamar haka. A yayin da ka taɓa ta, zai nuna ma cikin yanda folder ko in ce cikin gallery ɗin da fotunan ka suke. Kai tsaye sai ka taɓa ta. A yayin da ya buɗe, zai zo ma da dukkanin wasu hotuna na kan wayarka. Sai ka ɗauko shi hoton da kake so ka yi zanen a kansa, ka yi rubutun invitation ɗin a kansa. Kai tsaye ga wannan na farko ɗin nan, bara mu taɓa shi kamar haka. A yayin da ya buɗe ma, kai tsaye ga wajen da aka sa crop ɗin nan, sai ka taɓa shi ma. Zai fito ma gashi nan, shi zai baka dama ka yi rubutu, ka rubuta dukkanin wani abu da kake so. Misali yanzu za mu gwada yin rubutu haka, ga wajen da aka sa text, sai mu taɓa shi kamar haka. Yana kawo ma wannan fuska, zai baka dama ka rubuta dukkanin wani abu da kake so ka rubuta. Sakamakon muna nuna yadda za a yi ne, za mu yi abun a gurguje ba tare da mun ɓata lokaci ba. Bara mu rubuta abin da kawai muka ga ya kamata. Kai tsaye bara mu bar shi haka. Daga nan idan ka rubuta, ga wajen da aka sa insert, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. A nan idan kalar rubutun bata ma ba, ga wani guri da aka sa AA da kuma babba da kuma ƙarama, sai ka taɓa shi kamar haka. A nan zai fito ma da dukkanin wasu kalolin rubutu da kake so ka yi amfani da shi a jikin rubutun. Kai tsaye misali bara mu taɓa wato ainihin wannan kalar da muke so. Kai tsaye zai fito ma a nan. A misali idan kana so ka saita rubutunka, za ka zo ka danne kan rubutun ne ka kai shi iya wajen da kake so. Misali ba za mu sa shi kamar haka. Bara mu bar shi a iya nan. Daga nan sai ka zo nan ka kai shi kamar wato izuwa 6. A misali wannan shine zai sa rubutun ya dinga zuwa a hankali ba da gudu ba. Misali sai ka taɓa, ga wata kibiya nan ta kalli sama a nan wajen, sai ka taɓa shi. Misali mu bar shi a 7 ɗin nan ma dai kai tsaye. Daga nan kai tsaye ga wata alama nan ta wato ainihin good ta bayyana a nan wajen kamar haka, sai mu taɓa ta. A yayin da ka rubuta wannan, ka saita shi a yayin da kake so. In kana so ka ƙara wani rubutun, wannan wajen da aka sa text ɗin shi za ka ƙara taɓawa. Sai ka rubuta dukkanin wani abun da kake buƙata. Kai tsaye dai a gurguje dai za mu nuna yadda za ka yi amfani da shi ne ba tare da mun ɓata lokaci ba.
Daga nan kai kuma idan ka zo, dukkanin wani abu da kake so zaka zo ka rubuta shi yadda kake so buƙata. Da zarar ka gama tsara invitation ɗinka, ka rubuta dukkanin wani abu da kake so. Sakamakon muna gwaji ne, muna nuna yadda za a yi amfani da shi, ba ma so bidiyon ya tsayi, shine yasa kuka ga mun rubuta wannan ɗan rubutu kamar haka. Kai kuma a yanda kake so ka rubuta, za ka iya rubuta dukkanin wani abu da kake so. A yanda ka gama rubutun ka, ga wani hoton hannu nan da aka sa hand kamar haka, sai ka taɓa shi. A nan zai fito ma da dukkanin wasu kala hannu wanda kake so ya dinga fitowa a wajen. Yanzu misali ba za mu ɗauki wannan na wato ainihin na biyun nan, a ko in ce na ukun nan kamar haka. A yayin da ka ɗauko shi ka taɓa kansa, kai tsaye zai kama wannan fuskar. To ga wata alama nan kamar ta play a nan wajen kamar haka, kai tsaye sai ka zo ka taɓa ta. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan alama ta wato ainihin play ɗin kamar haka. To kaga ya fito yana rubuta ma hannun kamar yadda kake buƙata. Yanzu misali idan muna son mu ƙara masa sauri, sai mu tsaye da shi kamar haka. Idan muna son mu ƙara masa sauri, za mu zo nan wato ainihin wajen rubutun nan, sai mu taɓa kan rubutun. Idan muka taɓa shi, zai dawo mana da nan fuskar. A misali in muna so ya ƙara sauri, kamar yanzu mun saita shi ne baya sauri sosai, to sai ka dawo wannan kibiyar da ta kalli ƙasan nan, sai ka taɓa ta, ka dawo da ita lambar da kake buƙata kamar haka. Bari mu bata a 4. To ka ga mai ya ɗan ƙara sauri kenan. To wannan hanya ita zaka bi ka tsara dukkanin wani invitation da kake buƙata a cikin wayarka ta Android ba tare da ka je kana neman wani kwamfuta ko kuma wani abu daban ba. Kamar haka ne zaka dinga gani mutane sukan yi amfani da shi wajen sawa a status da kuma sauran abin da suka kamata. Don haka a nan ne muke kawo ƙarshen bidiyon namu. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da suka kamata a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Kai dai kawai ka danna alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Sannan kada ka manta ka danna alama ta liking ga wannan bidiyo, domin ta haka za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku wasu sababbin bidiyon. Don haka mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Kada ka manta, kafin ka gintse bidiyon ka ƙara, idan baka danna ba, ka danna ta wannan alama ta subscribe. Muna godiya.